Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasi, akwai waɗansu mutane guda huɗu masu hankali. Waɗannan mutane guda huɗu, kafin in ambato su, akwai misali a cikin littafin Riyadus Salihin. Inna lillahi ta'ala ibadan futana tallaku dunya wa haful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyil watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufna. Jama'a, ko wannan kadai mutum ka zauna ka karance shi, kai nazari, kai ta'ammuli, kai tadabburi, to wannan makurin ya ishe mu mu gane ashe duniya laysat li hayyil watana. In dai kana da rai, to babu shakka duniya wata rana sai ka barta. Kuma in dai ka zo duniya, to wata rana duniya zaka barta. To dangane da haka, me ya kamata mu yi? Ka shiga cikin waɗanga mutane, kai tunani, kai la'akari. Allah ka samu na cikin su. To mutane guda huɗu, al'uqala wa arba, masu hankali mutane huɗu ne. Kuma na yi imani, na tabbatar mutane hudun nan ba za a rasa waɗansu daga ciki ba. Na farko shine man taraka dunya qabla an tatrukahu. Na biyu shine man bana qabrahu qabla an yadkhulahu. Na uku shine man arda khaliqahu qabla an yalqahu. Na huɗu, wa man salla fil jama'a qabla an yusalla alayhi. Idan ka dubi wannan maganganu, siffofin wa'anga mutane, zaka ga lalle masu hankali. Man taraka dunya qabla an tatruka, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi. Nan wannan gaba, samari, ya kamata mu yi aiki da wannan magana, mu rabu da duniya kafin duniya ta bar mu. Don Allah samari, rabu da duniya, ka yi ƙoƙari mu nemi lahira. To mai hankali daga cikin shabab, mai hankali cikin matasa ko cikin mutane, shine wanda ya bar duniya kafin duniyan ta bar shi. Don duniya na iya barin mutum tun bai shirya ba. Wannan za a ga mutum yana wahala, shi duniyan ta bar shi, ba ta son shi, ba shi ne bai son duniyan ba, saboda irin halinsa da tabi'arsa da mu'amalansa ce duniya ta sallame shi. So tari ina magana, idan mutum ka zauna ka ga mutum bawan Allah a rayuwansa, a ƙurciyansa, tun yana yaro a can a can, ga komai, ga natsuwa, har ya girma ya kai wani matsayi a cikin natsuwa, kuma ka bincike rayuwansa, ya rabu da duniya ne, ya bar duniya. Amma duk wanda ya rungumi duniya, wallahi kamar yadda kullum nake misali na yaranta, duk wanda ya rungumi duniya, duniya ba ta baka komai, ba abin da za ta baka, sai dai ta baka al-qit'atu min al-ard, yankin ƙasa da za a binne ka, shi kadai duniya za ta baka. Amma banda shi babu abin da duniya za ta baka. Idan mutum ka zauna ka yi tunani, magabata waɗanda suka wuce, ba da ba, a'a, a wannan zamani, a wannan gari, a wannan lokaci, za ka samu mutane da dama sun yi rayuwa, amma yau ba su, sun tafi. Jama'a, mai wayo, mai hankali shi ke barin duniya kafin duniya ta bar shi. Allah ka ba mu iko mu rabu da duniyan nan. Na biyu, wa man bana qabrahu qabla an yadkhula, da wanda ya gina kabarinsa ko ya gyara kabarin kafin ya shiga. Don mun tafi kuma mun shiga, kuma shine makomanmu. Wannan gine-ginen da muke yin nan, min gafara, duka za a bar su, amma ainihin gida, ainihin gidanka na can na gaskiya shine can. Sai sa jama'a, me ya kamata mu yi? Mu gina kabarinmu, mu gyara shi da kyau kafin mu zo mu shiga cikin kabarin. Wallahi in baka gina shi da kyau ba, akwai hasara. Kuma idan baka gyara shi da kyau ba, akwai barna. Sayyidina Usmanu, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ya tsaya gindin kabari kullum sai yayi kuka. A tambayi Sayyidina Usman, ka zauna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su aljanna, she ka dubi kabari kana hawaye? Sai ce ai kabari shine farkon masauki, matattakala na farko na zuwa lahira, kabari ne. Yace in ka tsira cikin kabari, kiyama ma ka tsira, amma wanda bai tsira ba wurin ko lahira babu tsira.
Dangane da haka, ashe me ya kamata mu yi? Mu gyara kabarin mu kafin mu shiga. Haruna Rashid bai da lafiya, an ka zo ziyartansa, sai ya ce ma jama'a, ina son ku je ku gyara min kabari na kafin in shiga. An ka je an ka gyara kabari, ya ce ku kai ni, ina so in ga kabarin. An ka kai shi ya ga kabarin, ya leƙa ya ga inda zai kwanta da mulkinsa da ya mallaka a duniya, da gidaje da mulki da matsayi. Sai ya leƙa, yau zai bar gidan mulki, ga inda zai zo ya kwanta. Allah ka samu cika da imani. Da ya leƙa kabarin sai ya ɗaga kai sama, sai ya ce, ya man la tazulu mulkuhu irham man zala mulku. Ya wannan da mulkinsa bai karewa, to yau ka ji tausayin wanda mulkinsa zai kare. Amma in muka shiga wurin nan, wallahi shi da rahaman Allah, shi kuma aikin da ka aikata a nan garin shine kadai abin da zai kubutar da kai. Sai sa mai wayo daga cikinmu, mai hankali, wanda in ya zauna yana ƙoƙarin gyaran wannan gidan, wannan gidan yake gyarawa kafin ya zo ya shiga cikin gidan, domin dole ka shiga. Ko nan ma gida za ka gyara gida, ko in an ka gama ma gida, in za ka koma, duba yadda kake gyare gyare, a share, a yi fenti, a kawo kujeru, a kawo gado, a kawo su air condition, a kawo su télé, su menene, duk abin da ma bai da kyau, shara da banza, duk za ka zo ka gyara ɗaki wanda yake kwana 3 za ka yi ciki ka bar gida, balle gidan da za ka kwanta shekara 500. Ashe jama'a, hankalinmu da tunaninmu abin da ya kamata mu gyara kenan. Allah ka ba mu ikon haka. Wa man arda khaliqahu qabla an yalqa, da wanda ya nemi yardan Allah kafin ya haɗu da Allah. Jama'a, mu bari Allah ya yarda da mu, mu gyara tsakaninmu da Allah kafin mu je mu sadu da shi. Kowa ya gyara tsakaninsa, mu'amalanka da kai da Allah, network, kaka bari network ya tsinke tsakaninka da Allah. Idan network ya tsinke tsakaninka da Allah, kominka ya ƙare. Muna da network, kun san network ko? Réseau ko ba shine réseau ba? Network, réseau, wannan Faransanci kenan ko réseau, amma mu English muka ce network. To yau abin da yasa ka ga addu'an mu baya shiga wurin Allah, réseau tsakaninmu da Allah ya yanke. In kuma babu réseau, wa zai ji maganarka? To babi na misali, Allah ya kiyaye, kana zaune kurun sai gida ya kama da wuta, kana da telephone number na masu kashe wuta, ai dole za ka ɗauki menene, salula, kai kiransu, don Allah ku taso Agadas, unguwa kaza, hanya kaza, wuta ya kama. Kana cikin magana da su, sai réseau ya yanke. Jama'a za su zo? Don ba su san wurin ba. Ina fata muna fahimta. To amma idan kana magana da su, network na da kyau, suna biye da kai har su zo su biya maka bukatanka. To haka nan ne yau tsakaninmu da Allah, réseau nan mun yanke shi, ya ƙare. Shi yasa kake gani muna addu'a, addu'a mu bai, saboda réseau ya ƙare, ya tsinke. Mun yanke shi da ƙarya, mun kashe shi da cin amana, mun kashe shi da darga, mun kashe shi da hasada, mun kashe shi ba mu son juna. Yaya network zai yi aiki? Network bai aiki kuma. So mutum ya kamata mu nemi dangantakanmu da Allah ya yi ƙarfi kafin ka zo ka sadu da shi, domin lahira hanya ɗaya ne, in an je kuma ba a dawowa. A'a, da an tafi ya ƙare, shikenan, da kai da dawowa Agadas ya ƙare. To kafin ka jin sai mu gyara tsakaninmu da Allah don mu zo mu tarar da shi. Allah sa mu cika da imani. Na ƙarshe, wa man salla fil jama'a, wanda ya sallah cikin jama'a. Ka yi sallah a cikin jama'a kafin a zo a yi maka sallah, don an maka sallah, an ɗauko ka a ajiye ka, liman ya tsaya a yi maka sallah, a ɗauke ka a wuce da kai. To ka yi ƙoƙari samari, dangantakanka da Allah a wurin ibada kuma ya yi ƙarfi. Jama'a, idan muka lura da wannan magana kafin mu shiga cikin darasi, za ka ga mutanen nan lalle masu hankali ne. Allah ka sa ina cikinsu, kuma Allah sa kuna cikinsu, domin idan baka cikin waɗanga mutane, to duniyanka da saura. Mu ɗauki ɗaya daga cikin mutane hudun nan. Man taraka duniya qabla an tatrukahu, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi.
Malamai suka ce mai hankali kuma, al'aqil man la yaghful arba sa'at. Mai wayo shine wanda bai rabkanuwan barin sa'a 4 a cikin rayuwarsa. Ya zama na a cikin rayuwarka kana da awa 4 musamman. Wannan awa 4 nan, sa'o'i 4 nan, da su da ka rinka ganawa da kai da Allah. Ka kai wasa a rayuwanka sa'o'i 4 ya wuce ka, ka yi rabkanuwa ka manta da su har su wuce su barka. Ka kai wasa. A sa'a yunaji fiha rabbahu. Ka samu lokacin da za ka yi ta ganawa da Allah. Dan Allah jama'a, jama'a, amfani wa'azi kenan. Ka zo wurin wa'azi ka samu wani abin da za ka riƙe, ka koma gida kai ma ka amfanar da shi zuwa ga al'ummanka. Lokaci 4 ka kai wasa. A sa'a lokacin da za ka yi na farko shine za ka yi ta ganawa da Allah kowane lokaci. A same ka kana karanta Alƙur'an, a same ka kana azkar ma'asurat wanda manzon Allah ya nuna. Idan an kai sallah ka ƙare, samu lokaci ka zauna, samu lokaci zauna, gaya wa Allah matsalolinka. Samu kai da Allah kuna fira, kana magana da Allah, kana ganawa da shi. Matsalolinka na da yawa, probleminka na da yawa, ba wanda zai warware maka waɗannan matsaloli shi Allah. Shi za ka ɗaga hannu ka kira shi ya kuma biya maka buƙata. Ba wurin wani malami da za ka yi biya maka buƙata, la. Ba wurin wani da za ka je ka ce shi ya biya maka buƙata, ya rufa maka asiri. Shi in yana da abin rufa asiri, ya rufa maka kansa asiri. Allah ce: "Ya ibnu Adam, la tatlubu ghairi wa ana lak. In talabtani wajadtani wa in futtani futtuka wa fataka kullu shay." Allah ce: "Dan annabi Adam, kaka nemi kowa, ni ne naka. Kaka nemi kowa, ni ne naka. In ka neme ni zaka same ni, amma in ka rasa ni to komi na duniya kuma za ka rasa shi." Bisa masu hankali na farko shine wanda ke ganawa da Allah da'iman, shi da Allah ne. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi ila akhir. In yana zaune yana ganawa da Allah, in yana kwance yana ganawa da Allah, in yana tafiya yana ganawa da Allah, kai ko gindin shagonsa yake zaune yana ganawa da Allah. Ko ina bai wasa da ganawa da Allah. Masu hankali ne wannan, saboda yana ƙoƙarin ya tara lada wanda zai kai shi gaban Allah ya samu tsira, Allah ya tausaya mai. Sa'a na biyu, yuhasib fiha nafsa. Sa'a na biyu, samu lokaci da za ka rinƙa yi kanka muhasaba. Samu lokaci, ba shi malamai sun maka ba, a'a, kai da kanka da ka zauna kai ma kanka muhasaba, ka binciki rayuwanka, ka binciki shiganka da fitanka, mu'amalanka da kai da mutane, amana wurin mutane, kalmomi wurin mutane, zamantakewanka da mutane. Kai da kanka kai ma kanka muhasaba kafin ranan da mai hisabi yayi maka hisabi. Kai ma kanka muhasaba mai sauƙi ne. In ka tashi tun da safe har zuwa gashi ka zo wurin karatu, sai ka tambaye kanka: tun da safe da na tashi nake kasuwa har zuwa yanzu, za ka yi ma kanka muhasaba, sai ka tambaye kanka: mutane nawa na taimake su? Mutane nawa na ba taimako? Mutane nawa na ba sadaka? Marayi nawa na duba? Wani na ya shigo Agadez bai san gari ba, ya bace, mutane nawa na gwada musu hanyar da za su bi? Kana ma kanka muhasaba. In ka kare, sai kuma ka dawo ta wannan ɓangare, sai ka tambaye kanka: mutane nawa na zage su yau? Mutane nawa na yi gulman su? Maganan mutane nawa na yi? Yaya na cuce wa'insu? Shi kai muhasaba, shi ka auna na alherin, in yana da yawa shi ka ƙara aikin da yawa, na sharrin in bai da yawa shi ka rage shi, in ma yayi yawa shi ka rage. Shi ka bari kowane lokaci kana auna aikin ladanka da kuma sharrin da kake aikatawa. Inda kaga kayi daidai, kai ƙoƙari ka aikata. Inda kaga kayi kuskure, kai ƙoƙari ka gyara. Kai ma kanka muhasaba kafin mai hisabi ya zo ya maka hisabi. Sayyidina Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi makanku hisabi kafin mai hisabi ya muku hisabi. Sa'an sai ce: "Wazinu amalakum." Sa'an nan mu auna kayan mu kafin a auna muna kaya. Wallahi alhaji, auna kayanka kafin a auna maka kaya, don an auna kayanka. Eh wallahi, abinda ka zo da shi nan Agadez ka je lahira, wallahi an auna kuma an maka hisabi.
Ya man ala suhutil jalilu aqama, ya wanda ka tashi baka da aikin komai she barna, wa'lam bi annaka mayyitun wa muhasab, kasancewa ka mutu kuma an maka hisabi. Yasa kowane lokaci mu rinka yin me? Muna bincike, muna auna kayanmu, mu ga inda kuskuren mu yake mu gyara, mu ga inda muka yi daidai mu samu himma, mu yi ƙoƙari mu aikata. Sa'ana as-sa'a yatafakkaru fi halki samawati wal ard. Sa'ana ka samu lokaci da zaka rinka tunanin halittar sama da halittar ƙasa. Yi tunani. Malaman aqida suka ce at-tafakkur tariku ila al-iman. A duk lokacin da kaga mutum ya zauna yayi shiru yana tunane, a ƙarshe imani ya shiga zuciyarsa. Ka zauna ka yi tunani, kana lissafi halittar sama, halittar ƙasa, halittar mutane, halittar dabbobi, kowane irin halitta, ko menene ya zo ma, i tunani daga ciki, kana lissafi, a ƙarshe za ka samu imani. Ali Imran aya 189: inna fi halqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Suwa? Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batil subhanaka faqina adhaban nar. Jama'a, halittar sama da halittar ƙasa wallahi alama ne Allah, babban alama. Amma wannan alama ba ga kowa ba, ga mai hankali. Ɗazun nan muna cikin rana, gashi yanzu mun zo muna cikin dare, zuwa an jima kuma za mu komo cikin rana. In ji Allah ce, kaga waɗanda lokatayya da halittun da Allah ya yi, la'aya, alama ne, amma li ulil albab, ga masu hankali. Allah ka sa muna daga cikinsu, li ulil albab alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, wa'inda suke tunawa da Allah in sun zauna su tuna da Allah, in sun kishingide su tuna da Allah, in sun kwanta su tuna da Allah, in suna tafiya su tuna da Allah. Komai rayuwarsu Allah suke tunawa da shi. Suna tunawa da Allah kuma suna gode wa Allah da kyakkyawan aiki, suna gode wa Allah da kyakkyawan manufa. Duk abin da Allah ya ba su suna godiya, suna ƙara hamdala da irin matsayin da Allah ya ba su. Ala kulli hali, kan kowane hali suke ciki suna gode ma Allah. In suna cikin jin daɗi su gode ma Allah, in jarabta ya zo ya same su su gode ma Allah. Waɗanda su ake ce ma bayi masu hankali. Allah ka sa muna daga cikinsu.